Baba Kumbo. Usmanu. Halima, ba ku da gurasa gidan nan ne? Na sha'awar banɗasho.
Halima kin fi dubu a cikin mata. Ki daina kuka Halima, tauraruwar mata Halima, gimbiyar mata Halima, ki daina kuka Halima, ki daina kuka Halima, daure ki juyo Halima, murmushin kishi na biɗa Halima, daure ki Halima.
Wai ku wani irin ƙazama awarce wannan? Tun ɗazu tun ɗazu sai jiran ku nake yi. Na fa gaji.
Haba yaya Ammar, dan baka san daɗin awaran ba ne. Ya haƙuri, yanzu za mu zo mu tafi.
Ke dala rufe min baki. Awar kan hanya? Awar ƙazamar jahila? Salon ku zo ku ɗau ciwo ma.
Ai ko jahila ce tana da ilimin awara.
Kai, ashe yanzu na guri wallahi. Ha? A a a. Amma sannan ku dai, yaya akwai awaran? Nawa nawa?
₦100 ce, amma gaskiya sai ka jira saboda akwai layi.
Ba matsala.
Yauwa, Nana, na dawo, ina take?
Ke, menene haka? Muna jiran ki sallama wasu?
A ai ya riga ka zuwa ne fa.
Kada kike yi, a nan ya zo ya same mu.
Haba malam, saboda me zaka karyata ni? Tun ɗazu ya ba da kuɗin shi, wani wuri ya tafi ya je ya dawo.
Dalla yi wa mutane shiru. Awar ƙazamar jahila.
Haba yaya, kai haƙuri mana.
Dalla gafara can, na ruwanki ke kuma. Kina na bibbiye mata, ƙyale ni da ita.
Malam, kada ka sake ce mun jahila, saboda idan ka zage ni ramawa zan yi.
To ba jahila ba ce? In ba jahilci ba, muna jira tun ɗazu kin zo kina sallama wasu masu zaman banza.
Ni dai ba jahila ba ce.
Ke jahila ce mana. In kin jawo shi ki tattara wannan kuma tsan naki kuma makaranta sai a daina kiran ki jahila.
Kai! Kada ƙara ce mata jahila, ka kira kanka mai ilimi.
Kai mala, ina ruwanka?
Wallahi in ka sake ce mata jahila ka zage ta, na rantsi da Allah sai na zo na mamake ka, na tsoma kanka a cikin wannan tafashashen man. Sha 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 kawai. Ya za ka zo kan tana sana'a kuma kan ka ce mata jahila bayan kai ne turumin jahili?
Yi haƙuri. Bari mu tafi ma dawo. Ki yi haƙuri. Bari mu je, za mu dawo.
Kun gani ko? Kun ga irin gunda kuke kawo mu. Yanzu ku duba abin da wancan tsohon ke ce min, in ban da hauka, wajen tsoma kana cikin ruwan mai?
Sha sha shan banza, sha shan mufi. Zan dinga zuwa nan, zan ba miki lambar wayata. Duk wanda ya ga miki iskanci kawai buga min waya. Yawwa, masha Allah. Kai! Madam, kin iya aure wallahi yarinya. Ƙwarai kuwa. Ba na mantawa.
Gimbiyar mata.
Halima, daina kuka Halima.
Halima. Ina baban Kumbo?
Ni ma ban gan shi a nan ba.
Daure ki juyo Halima, murmushin ki na biɗa Halima. Daure ki
Salamu alaikum.
A'a. To ina ka shiga ne? Ai tun da nake ta duba ka.
Ai da tashi kar in tashe ku daga bacci na ce to bari in je in nemo awara.
Eh. A wata awara? Ga abinci an yi komai ko ina da ina.
Allah ku.
A ga shayi ga Ga kwai.
Kware kuwa.
Sai ka haɗa har da awaran duk sai ka awari gaba ɗaya.
Ba matsala. Ya kwariya.
To ya ne ya gari ne ban ka ce mu koyi mutum da ka zo. Ina so yi magana ka bani labarin su ɗan Kande.
Ɗan Kande ya mutu. Daga lokacin ya faɗo.
Ya bar wajen ku da ba yana ɗan aiki a wajen ku ba?
Eh, ina yi ai bari. To sai kuma ya shiga burroka.
Amma ai kai kana nan ai bai kamata ka bari ya bar aiki ba. Ka san komai a wajen aikin nan kai ne.
Cewa zai bar aiki.
Ai na san ɗan Kande akwai kirinki.
Wai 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 wala in ga maka yana bin roka an yi lodin itace. Buk! Ga ma.
Kai ban tambaye ka ba. Ina mai lambu?
Ina cin yana da gidan sharri.
Ban gane sharrin digiri.
Da munafuci.
To.
Wani lokacin sai ya je ya yi munafuncin, musamman ya haɗa da ni feki ni bakin ciki da munafurci, sai ya wanda suka yi shi zai zo ya su gaya mu in kawo da kai ban ce komai ba.
A ni dai abu ɗaya na san mai lambu da shi, shi dai akwai shi da riƙo. Bai ma ce ka gaishe da baki.
Wa kai dai a shiru. Ai dutse a hannun riga muka rabu.
Jiya kana bani labari kuma sai ba mu karasa maganin ba.
Eh wallahi.
Ka ce ko kamar ko sun ma wulakanci ko menene? Ka dai ci ubansu ne ko ai na san ka ba ka basu ba.
Ai gurin aiki ma ai an sallame ni.
Eh?
Eh.
Sun sallame ka?
Kai ka san irin gwagwarmayar da na sha.
Kana da
Na sha hawo keken wuta da ake bin pole, waya pole. Daga Kainji zan hawo shi in zo Kaduna. In wuce Kano Challawa. A keken wuta. Na yi wannan ya fi sau 40.
To sono kana faɗuwa daga full. Allah ne kawai kiyaye ma baka.
Tsakanin Lakwaja da Abuja na kare ya fi sau shida. Akwai wani baturen Mr. Golden ya ɗora ni ya fi sau 30. Amma mutanen nan suka kauda wannan abun.
To sun manta kana da experience ne sosai da sosai fiye da wanda ma suka yi karatun.
Wai ba da ilimi mai zurfi.
To ai kuma kaga na gaya maka sai da muke wannan magana da kai. Kai abu zuwan kana dan samun dan kuɗi a nan a can, kana dan jin ka yan kuɗi, baka damu da karatun ba, yau gashi.
Wato Usman, sai yanzu nake ganewa cewar ashe gata kake mun da kake cewa in yi karatu, in yi karatun nan. To yanzu ga irin ta.
Shi ne nake gani. To yanzu daga nan sai ina kenan?
Ai ni na zo kenan.
Ka zo?
Na zo kenan ne. Idan ka ga na bagarin nan, to na samu digiri digirgir.
Amma yanzu baban Kumbo umar da kai
Ina Usman. Wata da hankalinka. Ni zuwan da ne wurinka ba sisi na ce ka bani ba, wanda na ka bana buƙata. Ka san wanda nake buƙata da kai? Wurin kwana kawai za ka bani. Abinci ma in ka babu hali ka bashi. Yar kokurin da gani tawa. In Allah ya sa garin Allah ya waye na tashi, zan ci gaba da zagayawa na dan aikace aikace in dako da ita. Tsara bashi kuma ina zuwa ina yin karatu na har Ubangiji Allah ya sa in cimma burina akan abin da na fito nema.
To wai kai in tambaye ka. Wai kai da gaske abin da ka faɗa? Ka daɗin digiri dole?
Wallahi tallahi da gaske nake yi. Ai wayancan mutanen al insha Allahu rabbi sai na nuna musu ba su isa ba.
Allah.
Alƙur'ani.
A to kan haka ne ma dan aikin da kake dai wani dan nan haka wuta ta dan tsinke can za a haɗa ko mitarsa ta cinye ko za a yi wani bypass. Sai in ce to ga wanda yake aikin ne fa ko?
Ina. Ai yanzu ina sai kore nan.
Eh.
To yanzu ina under observation.
To.
Yes. Za su dinga Madalla.
Ana kula da kai kenan.
Ran da ɗin nan ne da na tsare Na hawo wani tsanin, to ba zan sako ba sai a gidan yari.
Kai.
Na rantsi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Tashi lafiya? Ya yake? Sabo aje mu jakan nan. Yawwa.
An kai daɗe.
Ya kai?
Kun haɗu da Ma'azu ko yanzu?
Eh, na ga ya ki kira ni da yawa. Me faru?
Eh to ban sani ba, ya dai zo ya kai ya komo akalla sau huɗu.
Akwai wanda ke bin mu bashi ne?
Babu wani mai bin mu bashi.
Saboda ai na san mun jiya su kwara. Na ba da kuɗin su duk an riga an musu transfer ko?
Ƙwarai kuwa, duka an sallame su gaba ɗaya.
Allah sa dai lafiya.
Salamu alaikum.
Ah, Mazu.
Eh, ka shigo kenan.
Lafiya, yanzu muke maganan ka.
Ina ka ji wayanka ne tun ɗazun ina ta kiran ka kaki ka ɗaga.
Ya haƙuri, na ga miss call ɗin daga baya kuto, amma kuma na san zaka shigo za mu haɗu ai.
Da Allah zo mu je, za mu yi magana ne.
Lafiya dai ko?
Lafiya lau, zo mu je. Wallahi Abbas, na zo aron kuɗi ne a wurinka ka taimaka mu.
Kuɗi? Kamar nawa?
Kuɗin ai ba yawa. Miliyan 10 ne kawai nake buƙata, saboda ni ma ina so na ɗan joining wani business, saboda kaga ku Allah ya riga ya liddafa muku, mu ma ko za mu samu mu tashi.
Miliyan 10?
Eh mana.
Miliyan 10, Ma'azu?
Ba yawa mana.
Eh, a gurin ka ba yawa. Amma ni da na san ciwon kuɗin, a guri na ai da yawa. Saboda haka magana na gaskiya ba ni da su.
Sai dai in ba za ka bani ba, amma kana da miliyan 10.
Oh. Eh, gaskiya ne. Yanzu na gane inda ka dosa. Ɗora ka akan harkokina da na yi, ka san sirrikan account ɗina. Shi yasa yanzu kake bugan ƙirji kake ce min ina da shi, sai dai in ba zan ba da ba. Ko?
Shi kenan abin da za ka faɗa.
Eh.
Miliyan 10 na zo na ce ka bani, kana gaya min baka da shi? Bayan na san kana da shi? Oke, ku kenan ku kun fi so mu ƙare a kanku? Kullum mu ne yaranku? Mu zo mu neman alfarma a wurinku ba za ku tallafa mana ba?
Ba zan ba da ba.
To ba matsala. I will find my way.
Kaga ma ya ma rasa ma inda zai fita. Zo kana wani gama wani miliyan 10 wai kacal. Kai ka nemo min kuɗin? Kai ka nemo min kuɗin? Dan na ɗora ka akan harkokina, ka san sirrika na? Ilimin boko mu ma za mu yi shi. To ka je ba za a ba da ba.
Assalamu alaikum.
Ah, Jabi, barka da shigowa.
Alhaji Abbas, lafiya? Tunda na shigo shago nake jin muryanka?
Wallahi wani ne da safe safe ne ke mai bata murya, amma tunda kin zo ga ki ga oga, alhamdulillah.
Allah sarki, to ya kasuwa?
Alhamdulillah.
To wannan shine mijina.
Yalla bai.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Ya kasuwa? Tana ta gaya mun wurin ai.
Wallahi wato yau na kawo shi mu mori gumu mu ci kuɗin mu.
Masha Allah. Ai za ku mori kuɗin ku yanda ya kamata. Kun ga ta can fannin lesuka ne, ta nan kuma a tamfofi. Idan nan bai muku ba akwai za mu je gidan aran ma, akwai Cote d'Ivoire da Holland.
Ita ce mai cewa yayi In yayi kawai shikenan ko?
Okay, to ba damuwa. Wannan gaskiya ne.
Na ji Halima.
Na'am, baban Kumbo.
An fito ne?
Wallahi. Kai haƙuri baban Kumbo, je ba mu samu mun tattauna ba.
Gaskiya ne wallahi tallahi.
Ya mutanen gidan, kowa lafiya dai ko?
Wallahi lafiya kalau.
To masha Allah.
Lafiya lau wallahi. To aini Halima, abin da yake bani mamaki. Gidan naku anya kuwa tun gunjin kamar ana zama kuki. Lafiya ku gidan nan naku?
Ai kai dai ka bari kawai baban Kumbo.
A ya ma bari ba ganan bari ba. A'a ba zan bari ba. Gaya min menene yake faruwa Halima?
Baban Kumbo, ba wani abu ne kawai ba.
A'a baki taɓa tarata da irin wannan fuskar shanin ba, kin saba faran faran, amma yau ko in ce tun jiya ma ni na dubi akwai abin da yake faruwa. Halima, menene yake faruwa? Gaya min.
Baban Kumbo. Dan uwanka ne fa wai zai min kishiya.
Aure?
Wai wata dakta ya samu mai ilimi wacce tafi ni. Ita yake so ya aura yanzu.
Mai ilimi? Wato Halima, lalle zamanin nan ya zo da wani abu ne Iya shege, iya shege wallahi. Kin sa abin da ya sa na faɗa ka? Ni da ke an yi biyu kenan.
Kamar yaya an yi biyu?
Abin da nake nufi, bambancin kawai ke kishiya za a yi miki. Ni ma kuma irin abin da ya baro da ni kenan ba daga ƙauye na dawo nan.
Baban Kumbo, ni dai ba wannan ba. Kawai dai wani taimako nake so ka mun guda ɗaya don Allah.
Eh.
Ka gare na san kana ƙaunata ko?
Ƙwarai kuwa.
To don Allah baban Kumbo, duk yanda za ka yi ka taimaka min, ni dai kai a auren nan. Wallahi ba na son auren nan.
Kwantar da hankalinki Halima. Maganar ina ɓangaren ki, tabbas ina ɓangaren ki 100%. Bari in gaya miki, ba wai zai auro mai ilimi ba, idan alfa da fata zai auro zaki nasara da shi. In dai ina tare da ki. Abin da ke so da ki, shiga mota, akwai sauran bayani da zan miki.
To na gode.
Mu shiga mota.
Wa kike leƙa?
Wani biskit.
Eh, wani biskit ba, ai biskit din ne ya zagaya sai ya zagayo ta nan. Eh.
Ina ka shiga ne? Ina ta kiran wayar ka bana samu.
Oh, sorry. Na je ina duba ginin da nake yi ne, estate din da nake gina. To sai na bar wayoyin a cikin mota.
Shine ba invitation?
Me yasa zan kai ki ku da kuka saba da hutu? Mu shiga rana mu hau kan gini mu abin, ai ba za tafi da ke ba ko?
Ai ko sai mun je. Sai ka kai ni.
Oh, you want to go?
Yes.
Are you serious?
I'm serious.
Da gaske?
Gaskiya sai mun je.
Bismillah, mu je.
Okay.
To siyayya fa?
Na fasa.
Biskit din da kika hango.
Ga fa oga can fa da harkan nan, ina ganin fa ya ƙwace ma harkan.
Wa. A to na ruwa na, Allah ya ba da sa'a.
To, dama na gaya ma.
Okay.
Ita fa mace kowa gani da kalarta, na gaya ma waccan kalar ta oga ce, kai ka haƙura ka koma na imanka.
To Allah ya ba su sa'a. Ai me ake cewa?
Ba shi ka gane gaskiya ne.
Yawwa, 18,000 da 18,300. Nura, ɗauko POS.
18,300 POS ɗin. Gashi ne ina gashi.
Ah, Salamatu.
Yawwa yar halak, yanzu nake zancen ki a raina.
Allah?
Dama cewa ne ko za mu je mu yi wa Talatan Baba gaisuwa, an mata rasuwa.
Yanzu dai mu je, magana nake so mu to.
Yaya dai, ko dai jikin ne?
A'a, ba komai, lafiya lau.
A'a, ba dai lafiya ba. In ma akwai ta, to da sauƙi.
Yawwa, ina so dan Allah ina so ki bani bayanin wannan ƙawar taki. Ina so na san komai dangane da ita.
Wace ƙawar tawa?
Dr. Na'ima. Ina son sanin komai dangane da ita, komai da komai.
Ban san me yasa kika tambaya ba, amma zan faɗa miki. Dr. Na'ima sunanta kamar yadda kika sani. Dr. Na'ima tana da digiri har uku a Ahmadu Bello University, Zaria.
Me ta karanta?
Economics.
Ina jin ki dai.
Mace ce mai kirki da kuma karamci. Gata da yawan kyauta, abin hannunta sam bai tsole mata ido ba. Sannan mahaifinta yana matuƙar kaunarta. Shi ma professor ne a jami'ar Ahmadu Bello University. In taƙaice miki dai, Ƙawata mace ce mai kirki. In faɗa miki, da yau za ku haɗu, za ki rantse ki ce kun kai shekara 10 da sanin juna.
Bazawara ce ko kuma budurwa?
Budurwa ce. Ƙaddara ce ta hana ta auren farko, amma budurwa ce, bata taɓa aure ba. Yaya dai?
Lala, ina so ki tura min hoton da suka ɗauka ni wajen taron birthday ɗin na ita da wannan mutum.
To, inda matsala ki faɗa min. Halima, ko kin san shi ne?
Shi ɗin mijina ne.
Nana, lafiya?
Lafiya ƙalau.
A'a. Me ya faru ta zo kina kuka daga wajen sana'ar naki?
Umma, wulaƙanta ni aka yi yau.
Waye wulaƙanta ki?
Wani ne suka zo a mota. Dama kuma a wurina suka saba siyan awara da shi da 'yan uwan shi idan za su tafi makaranta. Amma Umma, sai kin ga kalar wulaƙancin da ya yi mun yau. Ya kira ni sunaye kala-kala da zage-zage. Wai ni 'yar talakawa jahila ban da ilimi. Kuma wai duk kawai saboda na sallami wani ban sallame su, kuma sun riga sun riga shi.
Shine kike kuka? Na dina da ke akwai karyayyar zuciya.
Kuma jahila fa, saboda me zai kira ni jahila tunda ni ba jahila ba ce?
In na ce miki jahila, ake ba jahila ba ce ko? Ke ma kin yi karatu, in dai akan karatu ya ce miki jahila.
Ina ma yi yanzu.
To ba shikenan ba, in dai karatu yake miki gori mai zurfi, wannan kuma lokaci ne.
Ai lokaci ma yayi. Umma, ni ma wallahi sai na koma makaranta, irin wa'annan in iskan su daina ci mun mutunci.
Ki daina ce masa yan iska. Shi ya zage ke, kin zage shi. Ya kun zama ɗaya kenan. Insha Allah zan ci gaba da miki addu'a. Za ki cimma burinki. Tashi ki je ki wanke fuskar ki ci abinci.
Ko kun san cewa kuna daga gida za ku iya zama masu digiri har da masters tare da cibiyar Digital Learning Center ta Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria? Masu kwaɗayin bunƙasa karatu da samun cikakkiyar takardar shaida, wato certificate, wacce darajar ta yi daidai da wanda ya karatu a cikin jami'a. To ga fa dama ta samu. Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ta fitar muku da tsarin karatun nesa, ma'ana digital learning, daga ko ina kake a nan gida Najeriya ko a ƙasashen waje. Dan kasuwa ne kai ko ma'aikacin office ko aikin hannu ko kina gidan mijinki ne, kuna daga gida, office ko wurin aikin ku za ku iya karatun ku. Sannan za ku iya amfani da digirin wajen neman digiri na gaba a ko ina a duniya. Idan undergraduate ne, wato digiri na farko, suna da program kamar haka. Idan kuma postgraduate ne, digiri na biyu kenan, suna da program kamar haka. Tsarin koyarwa ta yanar gizo ne da ku da malaman ku, yayin da jarabawa za ku yi ta ido na ganin ido a cibiyoyin da ABU DLC, wato ABU Digital Learning, ta ware a Nigeria, London, Dubai da Saudi Arabia. Domin yin rajista, apply.abudlc.edu.ng. ABU Digital Learning, mahangar ilimi daidai da zamani.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar haɗawa da sarrafa magungunan gargajiya a nahiyar Afirka. Al'ummar ƙasar Ghana, ina farin cikin sanar da ku cibiyar Alhikima ta buɗe babban reshe a nan ƙasar Ghana a cikin garin Accra, inda muke a nan Malam Abase Bus Stop. Cibiyar Alhikima mun shahara ne ɓangaren ba da magunguna na cututtukan aljanu, cututtukan sihiri, cututtukan sanyi da kuma cututtukan da suke damun maza da mamata. Lallai cibiyar mu ta Alhikima muna alfahari da ku al'ummar ƙasar Ghana, kuma mun shirya tsab domin ba ku gudunmawa na magungunan gargajiya daga cibiyar Alhikima. Al'ummar ƙasar Ghana a duk inda kuke, ku same mu a cikin birnin Accra a nan Malam Abase Bus Stop. Da izinin Allah za mu ba ku magunguna akan matsalolinku. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To ni Halima, yanzu me yake son ce Usman? A tsawon zaman da kuka yi da na sani, auren naku ya wuce shekara 19 zuwa 20. Ba rashin ci, ba rashin sha, ba rashin sutura, Halima, kuna zaune lafiya. Kawai rana ɗaya da zan yi aure sai in je in same shi?
Ni fa yaya ba cewa ni ana sayin aurensa ba. Kawai sau nake nima na koma na ci gaba da karatu. Amma ni inda hali kawai a masa magana. In dai karatu ne yake so, ba ma dakta ba, profesa zan zama. Yanzu fa yaya maganar da ake yi ko da yaushe tana supermarket ɗinsa, kullum suna tare fa.
To yanzu ke Halima, idan banda abinki, soyayya suke yi fa. Yana son ta, tana son shi. Kuma idan an gansu tare sai ya zama mai kenan.
Yau inda a ce yawon banza suke ko kuma neman da suke ba na aure ba ne, to wannan sai ya dame ki.
Yanzu kai wa abin da zaka ce kenan. Yanzu a matsayinka na namiji bai kamata ka tunkare shi ka mishi magana ba? In har bai ji magana kowa ba, ai kai zai ji naka tunda kai namiji ne dan uwansa.
Abin da nake so da ke, Halima, shine ki natsu. Ki bi maganar farko da muka fara yi da ke.
Yanzu ka je ka sa mutum a gaba ka zazzare masa ido. Ka hana shi cutar da kanwarka ba za ka iya ba.
Ni fa ba zan iya zuwa in je in same shi akan wannan magana ba gaskiya. Saboda haka mu dai koma kan maganar da muka fara. Yanzu wacce makaranta kike so?
Ni dai kawai ka nema mun makaranta ko da irin ta tura wannan ce ta online wanda ba za ta hana ni yin aiki na ba.
Ai ba sai an je Turai sannan za a yi karatu ba. Halima, a nan cikin gida ma za ki iya yi. Abin da yake magana kai shine distant learning. Kuma Ahmadu Bello University Zaria suna yi. Kuma credibility ɗin makarantar na wajen ma babu abin da suka fi su.
Eh, ina so yaya. Dan Allah a samo min ko ma ina ne.
Wannan ba damuwa ba ne. Za ki karatu. Shi irin wannan karatun ko ina kike a faɗin duniyar nan, kina daga gida ma za ki iya yi. Kuma inda abin zai zama da sauƙi ma shine ina da uban gida wanda babba ne a cikin wannan jami'ar. So insha Allah idan muka je muka same shi, duk wani taimako na neman admission da fara karatu zai yi mana.
Kawai mu tafi yanzu.
Haba Halima, yanzu nan fa kika zo kika same ni da wannan magana muka tattauna, kuma yanzu nan sai mu tafi? Ki dai bari yanzu idan na je ofis na yi reporting, sai in biyo ta asibiti, in ya so sai mu wuce.
Shikenan. Kawai ya je ya ɗauko wata gogaggiyar 'yan boko. Ni wato an ɗauke ni jahila kenan.
Halima, kamar yadda ya auro gogagge yar boko, tunda har kika san a zuci ke ma kina son ki koma karatun nan, to da wannan distance learning din da za mu je mu nema, ke ma za ki yi karatun nan, kuma duk wani mataki na ilimi da ake kaiwa da wannan distance learning din ke ma za ki kai. Ina nufin daga masters zuwa PhD, kai har professor ma sai ki iya zama. A'a, nan ɗago kafa mana. Ai mun riga mun iso ai. Ki saki jikinki. Wannan mutumin da muka zo wajen shi yana da kirki sosai. Duk abin da muke so ya mana zai yi mana. Ki saki jikinki mana.
Kenan dai ba zai shafi aiki na ba ko?
Ba zai shafi aikinki. Wannan mutumin da na kawo ki wurin malami ne a department ɗin nan. Hasali ma darakta ne na department din. So in banda ina son haɗa ki da shi ma ba dole sai mun zo ba. A waya idan kika ɗauka za mu yi filling form ɗin nan a baki admission kina daga gida, ba dole sai mun zo ba.
To, shikenan. Kuma gaskiya har in gama karatun nan Usman ba zai sani ba.
Kai, abinda nake so da ke, kada ki bari zafin kishi ya shafi karatun ki ko kuma ya zo ya taba miki aure.
Yaya Aliyu, ba za ka gane ba ne wallahi.
Na ce miki ki saki jikinki. Shi fa zafin kishi hanya ce kawai ta mutuwar aure. So ki saki jikinki kawai mu shiga.
Yes, who is it coming?
Allah taimaki Prof.
Haba Aliyu, ba ka da wani excuse da zaka gaya mu. Ba irin neman da ban maka ba amma ban ganka ba.
Allah shiga wasu malam, tuba nake. Ba na gari kwana 2. Na yi tafiya jiya na dawo.
To ko a sama kake ba za ka yi waya ka ce ka yi tafiya ba?
Allah shiga mata malam, a yi haƙuri. Yar uwata ce na rako, tana so ta yi joining ɗinku.
Oh, great. To ba damuwa. Bismillah Aliyu.
Ina wuni?
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Ya gari?
Lafiya.
Bismillah, zauna mana.
A nan ma yayi.
Haba Halima, ki zauna mana. Nan da ke ga mun zo wurin malam, to shine kat duk abin da ya ce a yi anan shi za a yi, so ki saki jikinki. A algafta malam, sunanta Halima kuma yar uwata ce, tana so za ta yi karatu ne a wannan makarantar.
Aliyu, in dai tana da requirement, to wannan babu matsala. Wani course kike so ki? My daughter, my daughter.
Halima.
Na'am.
Tunanin me yake yi kuma?
No, ba komai, ba tunanin komai nake yi ba.
Ina ce tun kafin mu zo wurin nan sai da na gaya miki cewa ki kwantar da hankalinki.
Na sani. Ni nurse ce. Ina so ne na samu digiri insha Allah.
Kina so ki ci gaba akan layin ki kenan?
Eh.
Okay. To. Hello? Mustapha, da Allah zo, ina son ganin ka, hawo sama. Okay. Aliyu, ku bari Mustapha ya zo sai kai ku wurin program coordinator da zai muku bayanin komi.
Na gode.
Babu komi. Kin san wannan karatun da muke a nan kowa ya riga ya gane. Ko da daga ƙasan waje ko a ƙasan waje kake za ka iya yi. Wannan babu matsala. Za kuma ka iya zaɓen ranakun da kake so ka yi.
Prof, ai duk bayanan da ya kamata ma kafin mu zo na yi mata.
Okay.
Ita a tunaninta ma idan ta kammala karatun wani certificate za a bata daban ba na Ahmadu Bello University ba.
Ai kada hankalinki ya tashi. Idan kika gama wannan course ɗin da kike yi, certificate ɗin Ahmadu Bello University za a baki wannan, ko shakka babu. In ma ban mutum bai lura ba ma ba zai taɓa gane cewa wai kin yi distance learning ba ne. So abinda nake so da ke, ki kwantar da hankalinki, certificate za a baki yadda kowa ake bashi na kowane irin course da ke wannan jami'a. Ai na ganin barin barki haka kan tsorata ki.
A'a, ai kuma a gaya mun koma menene.
Ina so in gaya miki tsarin karatunmu yana da sauƙi kuma yana da inganci. Ko jarabawa ma za ki iya zaɓen duk centern da kike so ki rubuta, saboda muna da centers da yawa a Najeriya da sauran ƙasashen duniya. So wannan baki da matsala ko ɗaya. Amma fa gaskiya sai kin daure, tabbas sai kin yi karatu.
To ba komai. Insha Allah zan da ƙoƙarin dage.
Yawwa Mustapha, da Allah a kai su wurin Sa'adu, program coordinator. Wannan she's my daughter, ‘yata ce. Ya gaya musu duk abin da suke buƙata akan admission na wannan center. Aliyu, ku bi shi. Idan kuka bi shi zai kai ku wajen program coordinator, duk abin da kuke so shi zai gaya muku, musamman abin da ya danganci nursing din.
Thank you, sir.
Eh, thank you.
Okay.
Halima.
Na'am.
Wannan Dr. Na'ima kenan Sadau. She's my daughter. She's of the same age with you.
Oh, that is nice. Thank you, sir.
You're welcome, absolutely.
Halima zo, tauraruwar mata, Halima kin fi dubu a cikin mata. Lima wai menene ne na ce ki bar kuka.
Sa'ad, ni zan koma ko?
To yayi kyau.
Halima. Halima. Zan koma ofis ɗin malam.
Okay.
Idan kun gama in ya so sai ki biyo ta can, ki dropping ɗina a gida.
No, to ba damu.
To a huta lafiya.
Yawa na ce ka bani form ɗin sai in cike.
Eh to bari in kira sakatariya. Dan wajenta ne za ki je ki waɗannan abubuwa ɗin.
Hello, sakatariya, kina ina? Ok, to a ga wata baƙuwa nan na director wanda ya turo ta wurina, ya ce in sa ki cika mata form. Duk abin da ya kamata ki mata sai ki mata. Saboda ta gida ce, baƙuwar director ce. Kin gane ko? A yi mata abubuwa yadda ya kamata. Tana shirye ne, ba wani matsala. To shikenan. Yawa. Tana nan zuwa yanzu nan. Zan sa a kawo ta. Ok. To shikenan. To ba matsala. Yanzu za ku je a kai ki domin duk abin da ya kamata a cika miki form ɗin. Duk na maganan registration da komi za ki ji bayanai muhimmi a wurinta.
Yanzu idan aka cike form ɗin shikenan, ba sai na sake zuwa ba?
Ai ba sai kin ƙara zuwa ba. In aka cike shi kenan kuma. Ai in banda ma kin riga kin zo, komi a gida ake yi, ba ma sai kin zo nan ba, sai ranar jarabawa kurum.
Oh, a nan kuke jarabawan kenan?
Eh, a nan muke jarabawa, amma muna da santoci all over the country. Duk inda kike za a duba a ga inda ya fi miki kusa, sai a sa ki ki jarabawa a wannan center din.
Wato kamar irin waɗanda suke Kaduna, Kano, Lagos, Jos haka, duk ba sai sun zo nan ba kenan?
A ba sai sun zo nan ba. Kamar a Kano muna da center guda biyu. Akwai ɗaya a Zaria Road, sannan ɗaya wajen Dogon Banki. Kuma in ma akwai buƙatar ƙarawa a wasu wurare, za a ƙara wasu.
Gaskiya dai tsarin ku yana da kyau. Karatu ya zama sauƙi, kana ɗakin ka ma sai ka yi?
Mu tsarinmu ya bambanta da na sauran domin sauƙaƙe ma mutane karatu cikin sauƙi da jarabawa.
Gaskiya dai to ba a san da wannan distance learning ɗin ba.
Ai shi yasa muke son mutane su sani a ko'ina domin su shiga wannan harka na karatu.
A gaskiya dai an taimaka mana wallahi. Yanzu kamar irin dai mazan da suke tsoron matansu su dinga fita karatu irin regular ɗin nan, za su iya yi daga gida kenan, ba ruwansu.
Ai shi ne muke so jama'a su fahimta, su daina wahalar da kansu wajen kashe kuɗin transportation suna kaiwa da komowa. A gida kai karatunka a natse.
To Allah ya taimaka, Allah ya sa ku fi haka.
Kowane mara lafiya ya cancanci kulawa, musamman irin wadda ake samu a ƙasashen da suka ci gaba. A Kaduna garin gwamna, Asad Multi-Specialist Hospital ya zama guda daga cikin manyan asibitoci masu zaman kansa a arewacin Najeriya. An samar da gadaje sama da 100 don kwantar da marasa lafiya, tare da ingantaccen muhalli da kayan aiki na zamani da aka tanada don sauƙaƙa jinya har a warke. A nan ne iyalai ke samun ƙwarin gwiwa, marasa lafiya kuma ke samun kwanciyar hankali da waraka. Asad Multi-Specialist Hospital na samar da kulawa kan cututtukan zuciya da matsalolin haihuwa, tiyata mai ƙarancin rauni ga jiki, kula da cututtukan jini, kula da ƙashi da gaɓoɓi, kula da mata masu juna biyu har da jariransu, zuwa ayyukan kula da idanu, kunne, haƙori da gyara da motsa jiki wato physiotherapy. Muna da na'urorin bincike na zamani irin su CT scan, MRI, X-ray, ultrasound da kuma ɗakunan gwaje-gwaje na bincike wato laboratory. Akwai tanadi na agajin gaggawa wato accident and emergency tare da motocin ɗaukar marasa lafiya ambulance domin kai ɗauki cikin gaggawa. Suna da shirye-shiryen faɗaɗa ayyukansu a nan gaba, ciki har da aikin wankin ƙoda wato dialysis da dashen ƙoda wato kidney transplantation. Suna da babba alaƙa da manyan likitocin ƙasashen waje, don ga ƙasar wajen ko har gida an kawo muku. Asad Multi-Specialist Hospital suna nan a Filoti mai lamba 300,912 Millennium City, Umar Musa Yar'adua Expressway. Kwatin tuɓe sa lambar waya 08132203333. Asad Multi-Specialist Hospital, ƙwarewa ta musamman a harkar kiwon lafiya ta wusayi a kowace kulawa.
Ko kun san cewa kuna daga gida za ku iya zama masu digiri har da masters tare da cibiyar Digital Learning Center ta Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria? Masu kwaɗayin bunƙasa karatu da samun cikakkiyar takardar shaida wato certificate wacce darajar ta ta daidai da wanda ya karatu a cikin jami'a. To ga fa dama ta samu. Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ta fitar muku da tsarin karatun nesa, ma'ana digital learning, daga ko ina kake a nan gida Najeriya ko a ƙasashen waje. Ɗan kasuwa ne kai ko ma'aikacin office ko aikin hannu ko kina gidan mijinki ne, kuna daga gida, office ko wurin aikin ku za ku iya karatun ku. Sannan za ku iya amfani da digirin wajen neman digiri na gaba a ko ina a duniya. Idan undergraduate ne, wato digiri na farko, suna da program kamar haka. Idan kuma postgraduate ne, digiri na biyu kenan, suna da program kamar haka. Tsarin koyarwa ta yanar gizo ne da ku da malaman ku, yayin da jarabawa za ku yi ta ido na ganin ido a cibiyoyin da ABU DLC wato ABU Digital Learning ta ware a Nigeria, London, Dubai da Saudi Arabia. Domin yin rajista, apply.abudlc.edu.ng. ABU Digital Learning, mahangar ilimi daidai da zamani.
Mama, ina wuni? To, ya kai ƙara kenan. Amma mama, kin san halin shi. Duk fa abin da zama Ma'azu, wallahi baya godewa. Shi kawai damuwar shi ka bashi kuɗi. To, shikenan. Ga ni nan zuwa gidan yanzu. Hello, Aunty Firdausi. Kin ga abin da Ma'azu ya ko? Ya je ya kai ƙara na gurin mama? To, shikenan, bari in je in same ta. Eh, Usaini.
Eh, ranka ya daɗe.
Zan je gidan, zan je in ga mama. Duk wanda ya zo nema na, da Allah ya jira ni.
To shikenan, a dawo lafiya. A gaishe ta.
Me sunanki?
Halima Mustapha.
Email ɗinki fa?
halimamyloveusman@gmail.com.
To, yawwa, yanzu mun gama creating account. Za ki ga saƙo ta email ɗinki.
Haba, abun ba wuya haka?
Ai na gaya miki.
Yawa, gashi ma ya shigo.
Ta yanzu za ki ga wani link a ƙasa. Shi ne zai kai ki inda za ki siya form ɗinki. Bari ma miki ta yadda za mu samu sauƙin komai, kin ji? Yawa, kin ce Halima my love.
halimamyloveusman@gmail.com.
Halima love Usman gmail.com ko? Yawa, to bari in baki ki entering abin nan ɗinki mata nan kawai zai fi mana sauƙi. Sa password ɗinki. Yawwa, kin ga yanzu ya kawo mu inda za a cike ko? Kin ga abubuwan ba wahala.
Gaskiya dai abubuwan ba wuya.
Yawwa, kin ga yanzu na entering sunanki. Yanzu za mu yi uploading hotonki da result ɗinki na secondary in kina da shi.
Ok, ina da shi ma a wayata. Bari in baki.
Good. Jiha ɗinki, your state.
Kaduna.
Local government.
Sabon Gari.
Gashi an gama wannan. Saura shekarun haihuwanki?
To ni dai na san a Valentine aka haife ni, 14 February 1997.
Yauwa, to yanzu sai ki zaɓa course ɗin da kike so ko?
Nursing ne.
Za ki zaɓi courses ɗin da zaki, kowane course guda ɗaya 10,000 ne. Kin ga like exam fees ɗin nan 20,000 ne. Acceptance fee is 12,500. Miscellaneous fees ɗin 8,500. And course registration fee 112,500. So total ɗin is 153,300 naira.
Gaskiya ne wannan abin naku akwai tsari ba wuya.
A'a, in kin ga ma miki yawa za ki ragewa. Wasu sai ki ɗauka next semester. Kin gane? A first semester za ki iya rage some courses.
Kai, amma gaskiya na ji daɗi. Duk da ni ba zan ajiye course ko ɗaya ba, amma dai gaskiya wannan tsarin naku yayi ya fi kowanne kyau.
Ai na gaya miki mu ABUDLC daban muke. Saura making payment. Wannan kuma zan kai ki gurin program coordinator. Within 24 hours za ki gan saƙo a email ɗinki na admission. Sai ki taho screening.
Thank you.
You're welcome.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Kamar yadda nake gaya miki, kin ga abin ba wuya ko?
Gaskiya dai babu wahala. Don ma inda nake tunanin ma abin ma ashe ba haka ba ne.
Daga ɗakinki za ki iya zama professor.
To Allah ya sa muna da rabo.
Prof, gaskiya kana ji da daughter nan taka Dr. Na'ima.
Of course. To yarinya ce da take taimaka min, she is very tolerant, very kind, absolutely. Saboda haka tana taimaka min, ya nima ba zan taimaka mata ba.
Aliyu, ya kamata mu tafi ko?
Okay.
Mun gode fa.
Okay, to ba damuwa. Aliyu, za mu yi magana. Insha Allah.
I must get my PhD. Dole.
Ki daina kuka Lima, tauraruwar mata Lima, gimbiyar mata Lima.
Na ce ma in za ka creating folder nan za ka shiga.
Eh, okay, folder wajen ajiyar kayayyaki kenan. To ina zuwa.
Yawwa, ga yi nan.
Shine magana.
Yawwa, kawo baban kun ba ashe kana ganewa.
A kai. Ai na shirya insha Allah sai burina ya cika kan ilimi. Allah yadda. Khalil, let's go to another level. Idan zan yi delete, delete.
Nan za ka danna.
Nan?
Eh.
Sau ɗaya?
Eh.
To nan zuwa.
Yawwa, eh.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
To, ana ana koyo ne?
Ana nan ana Wallahi ana koyo. Yanzu yaro gaya maka ya nuna
Khalil, a'a. Kai da kake koya maka kwamfuta?
Kwarai kuwa, ya nuna min yadda ake buɗe jakar ajiye kayayyaki na kwamfuta an kayi abu. Sannan yanzu kuma mun je next level, delete. An nuna min da ake delete.
To.
Wannan yaron Usman, ai da baka haifi yaron nan ba Usman, ka yi mugun asara. Ina tabbatar maka.
Kai Khalil, zo shiga gida ba mu waje. Bismillahir rahmanir rahim.
Na gode Khalil, zan kira ka fa. Ka fa kai nisa.
Ka dai homework ɗinka ko?
My teacher, zan kira ka ma anjima. Well done.
Kai kuma kai a gaban yaro za ka yi irin wannan magana? Kai wani lokacin akwai kada sakin layi.
Wallahi tallahi ba wasa nake ba. Ai wannan ya ɗana ne. Dan na faɗa yanzu da Allah ya sa ka haife shi ba ka shi na koya min ilimi ba.
Kai wai tsaya. Ya magana mutum ne nan ne. Ka san tun fa da aka fara magana auren nan, har yau fa gaba ɗaya a rikice ne fa gidan nan. Gaba ɗaya ta ƙi ta bani wani ko misƙalar zarat wallahi. Ce to da Allah ta ɗan sauko yanzu.
Kai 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 kai. Usman Halima ai na. Usman Halima hawa sama take tai. Tai!
Ba sauko ba.
A kicin na same ta da wata gandar wuka a hannu tana jijjiga ta.
Wuka kuma?
Wuka.
Ban gane ba. Daman tana yanka kuɓewa ne kuka fara Haka kawai.
Ina yanka wuka. Kurin. Tana gurnani. To tana ita ka ba ta mamaki. Ita kai ba dan halar bane.
Wai ban gane ba. Wai da gaske ke wuka ta ɗauko take magana ta?
To ni abin ma da ya bani ma ya tsorata ni ta yi min da hankali. Tana gwada wukan nan amma gwagwaro haka haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To me take nufi? Maƙogwaro na?
Kai Usman, ni na baka shawara. Na rantse da Allah akan auren nan ka haƙura da shi. In ku kaki one after the other zaka shiga uku.
Daga magana auren nan kawai.
A kare.
Kai matsalar ka ba mu gama magana ba wallahi. Kana magana wuka kuma kana kiran kale ba na ce tafi ba. To yanzu kake ya kamata a yi abin nan yanzu. A tafkar hanci.
Ina Usman. Ka san wanda ke tsoron duniya? Kai dai ka san na ƙure wajen kula da yadda zan gyara lantarki. Da hannu nake kama 33 in murɗe ta da hannuna kuma ta ci gaba da aiki. Wannan fa baiwa ce da Allah ya bani, ba cewa ne wani ya je ya gwada ba. To abin da nake tsoro, kar a je ɗaya bi babu ta je ta gwada ma wuƙa a maƙogwaro a zo ana wallahi tallahi.
To me ka magana kisa?
Ina Usman, abin da nake so gani a cikin biyu sai dai a yi ɗaya. Ko dai a duniya ka aure ta, ko kuma ta burma maka wuƙa ta kashe ka, a alƙiyama ka auri Nurul Aini.
Ita wannan Na'ima ita ce hurul aini da zan aure ana. Ni ba na son wani magana wani wuka ko wani abin nan. Kaga yanzu dole ka shiga maganan nan dumu-dumu, ka san yadda za a yi rufa-rufa a rufe wannan magana. Sunna ce ta Manzo sallallahu alaihi wasallam.
Eh, Usman, abin da ke so ku gane, in fa ka ki ji baka ji gani ba, wallahi tallahi ni dai shawara na riga na baka. Kane zo mu tafi wurin karatu.
To ina a kicin ɗin ka barta ko ina?
A fafera timbi.
Baban Kumbo. Ko tana sama ne kai?
Na ce na faɗi, na ƙara faɗi. Wannan ai munafici ne, wannan cin amana ne. Kai bai dace kai mana haka ba. Da ne kai a wurinmu. Wallahi da ke duka ku ba ku yi sama me za ku yi? Ke ba ki gaya masa ba?
Baba, ba fa irin taimakon da ban yi wa Ma'azu ba.
Hau. To shi Ma'azin sassaƙa shi kai ba zai dinga maka wahala yana maka wahala a banza. Ƴan uwa ne fa ku. In baka taimake shi ba, wa zai taimake shi? Kai ta binne ba za ki magana ba. So kuke Ma'azu ya taimaka wahala a banza?
Baba, inda ban yarda da Ma'azu ba fa, da ban ɗora shi akan harkokina ba. Duk wani abu da ya shafi harkan wannan yanar gizo-gizo nan fa shi yake mun odan kaya, shi yake tallata kayan nan fa. Saboda ya fi ni ilimi akan abubuwan da suka shafi wannan harkan yanar gizo-gizo nan. Inda ban yarda da shi ba.
A a a a baba, a a a baba, a a magana ma ka kasa ya kai tsaye. To barka ji. Ka ji ko? Na yanke magana. Ba magana kuɗi ba ce? A batta. Na ce wa Ma'azu ya tafi gidana nan na Brigade. Ina da gida iya gida. Ije isiyar shi ma izo ijuya. Ba shi kenan ba. Amma bari in gaya maka, duk fitinarka, duk kuncinka, duk damuwarka, wannan zumuncin ba zai yanke ba. Tambayi mahaifiyarka ga ta nan. Ta baka labari na, ta baka labarin tsohonka, Allah ya mashi rahama. Lokacin muna yara matasa irin ka, matata wadda na aura, wadda ta haifi Ma'azu, babanka yau shiri ya fito, ne yau shiri na fito. Yana nema ina nema.
Muka gane cewa mu yan uwan juna ne. Babanka ya janye, ya haƙura ya binne. Na aure ta. Aka haifi Ma'azu da yanzu kai za a haifa.
Alhamdulillah.
Ha? Magana kake?
A'a, bai yi magana da kai ba.
Salati ne.
Ɗauka nake magana kake. Kin gaya mishi saƙona?
A'a, wai ya ce ya baka Aliya.
Wai?
Eh mana.
Bar magana. Kai, ba wai ba ne. Ni na baka Aliya, ko kana so ko baka so, Aliya matarka ce, za ku yi aure ku hayayyafa. Ƙarshen maganar kenan, daga wannan ba wuta. Kana ji ko? Sai na ganka a gida yau da yamma, inda magana kai a can.
To ka gaida gida.
Na baki lafiya.
Hajiya, amma fa kin san.
Haba dan Allah, Abbas, me ke damun ka ne? Mu an sa mishi mana, ni zan an sa mishi, amma kai kanka ka san ba so nake ba. Kar ka damu, tun da ka san halinsa, iyaka mu amsa mishi mu ce mishi to. Amma ni ina tare da kai.
Ni fa na gama yanke shawara, mama.
Naji, amma magana sana'a ki ta awar da Islamiyya fa.
To, umma, ai na ga Islamiyya ta wata dare ce ko? Ina ga hakan ba zai kawo min matsala sosai ba ai.
Nana kenan. Amma ki san da wannan sana'a auren muka dogara muke cin abinci. Da shi muka dogara nake biyan ma 'yan uwanki kuɗin makaranta ko?
Eh, haka ne. Amma insha Allah ma wannan ba zai zama matsala ba. Yanzu dai tukunna bari Bashir ya zo. Kin ga yana da shige-shige. Sai in ce mishi ya shiga ya fito ya nema min koda ta dare ce in dinga yi.
Ya sa miki ta dare kamar ko yaƙi da jahilci haka ko?
Eh, Allah ya sauwaƙe mama. Credit 7 fa gare ni a WAEC. Ina ni ina yaƙi da jahilci, gaskiya ni na fi ƙarfin wannan.
Shikenan, sai ki bincika.
To umma.
Ki sauri ki gama yanka albasan nan dan Allah.
To.
Ki daina kuka Halima, tauraruwar mata Halima, gimbiyar mata Halima, ki daina kuka Halima, ki daina kuka Halima, daure ki juyo Halima, murmushin kishi na biɗa Halima, daure ki Halima. A ina kike Halima, kukan kiɗi na jiyo, sauti na muryar ki na ji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Salamatu. Lafiya ba dai wani abu ne ya sake faruwa ba ko? Allah ya sa dai lafiya ko?
Maganar nan ce dai ta sake dawowa da ni. Wallahi ina cikin tashin hankali. Ni gaba ɗaya ma kun sa ni cikin saka mai wuya.
Ina yaran suke?
Sun tafi Islamiyya, ni dai na ce sai na jira ki.
Amma kin san dama inda na ce miki zan je, na ce miki zan daɗe.
Gaskiya Halima, ban ji daɗin maganar auren nan nasa ba. Wallahi ban san cewa mijinki ba ne. Kuma ban taɓa ganin shi ba, kuma kin san baki taɓa haɗa mu ba.
To ya za a yi da ƙaddara?
Halima, ni wallahi jina nake kamar wata munafuka a tsakaninku saboda dukkaninku ƙawayena ne.
Ba wani batun munafunci, Salamatu. Sabida mutanen nan ba ke kika haɗa su ba. Shi ya ganta can suka haɗa a can suka je suna son junansu. Kin ga ko ban ga dalilin sa wa kanki laifi a cikin wannan lamarin ba.
Halima, idan na bari Dr. Na'ima ta auri mijinki, ji nake tamkar cin amana ne a tsakaninmu.
To yaya za a yi, Salamatu? Ya riga da ya ganta yana son ta. Ba mu da wani dabara, ba mu da yadda za mu yi.
Akwai yadda za a yi.
Yaya kenan?
Zan taya ki yaki don wallahi ba zai yiwu ba.
Eh, na ji, na ce ta yaya?
Zan yi wa Dr. Na'ima magana.
Ke ma dai kin san ba za ta taɓa saurare ki ba.
Tabbas za ta saurare ni mana. Baki santa ba ne. Dr. Na'ima mace ce mai hankali, sannan akwai ta da tunani da kuma ilimi. A ganina idan na yi mata magana, za ta fahimce ni kuma za ta saurare ni. Saboda Dr. Na'ima ba mace bace mai son kanta, kuma ba za ta so ta rusa wannan soyayyar da ke tsakaninku ba.
Ok, ashe kun dawo.
Sannu, ina wuni?
Yauwa, sannu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar haɗawa da sarrafa magungunan gargajiya a nahiyar Afirka. Al'ummar ƙasar Ghana, ina farin cikin sanar da ku cibiyar Alhikima ta buɗe babban reshe a nan ƙasar Ghana a cikin garin Accra, inda muke a nan Malam Abase Bus Stop. Cibiyar Alhikima mun shahara ne ɓangaren ba da magunguna na cututtukan aljanu, cututtukan sihiri, cututtukan sanyi da kuma cututtukan da suke damun maza da mamata. Lallai cibiyar mu ta Alhikima muna alfahari da ku al'ummar ƙasar Ghana, kuma mun shirya tsab domin ba ku gudunmawa na magungunan gargajiya daga cibiyar Alhikima. Al'ummar ƙasar Ghana a duk inda kuke, ku same mu a cikin birnin Accra a nan Malam Abase Bus Stop. Da izinin Allah za mu ba ku magunguna akan matsalolinku. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ko kun san cewa kuna daga gida za ku iya zama masu digiri har da masters tare da cibiyar Digital Learning Center ta Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria? Masu kwaɗayin bunƙasa karatu da samun cikakkiyar takardar shaida, wato certificate, wacce darajar ta ta daidai da wanda ya karatu a cikin jami'a. To ga fa dama ta samu. Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ta fitar muku da tsarin karatun nesa, ma'ana digital learning, daga ko ina kake a nan gida Najeriya ko a ƙasashen waje. Dan kasuwa ne kai ko ma'aikacin office ko aikin hannu ko kina gidan mijinki ne, kuna daga gida, office ko wurin aikin ku za ku iya karatun ku. Sannan za ku iya amfani da digirin wajen neman digiri na gaba a ko ina a duniya. Idan undergraduate ne, wato digiri na farko, suna da program kamar haka. Idan kuma postgraduate ne, digiri na biyu kenan, suna da program kamar haka. Tsarin koyarwa ta yanar gizo ne da ku da malaman ku, yayin da jarabawa za ku yi ta ido na ganin ido a cibiyoyin da ABU DLC, wato ABU Digital Learning, ta ware a Nigeria, London, Dubai da Saudi Arabia. Domin yin rajista, apply.abudlc.edu.ng. ABU Digital Learning, mahangar ilimi daidai da zamani. Every life deserves world-class care close to home. In Kaduna, Asad Multi-Specialist Hospital stands as Northern Nigeria's leading private healthcare destination with more than 100 inpatient beds, modern infrastructure, and a calm, pollution-free environment designed for healing and strengthening through collaboration with the Nigeria Medical Association and Iman Group. Asad brings trust, expertise, and compassion together under one roof. Here, families find confidence, patients find comfort, and hope finds a home. From heart and cardiovascular care to fertility support, minimal access surgery, blood disorders, orthopedics, maternity, neonatal care, eye, ear, dental, and physiotherapy services, every patient is welcomed by qualified specialists and a caring team. Our advanced diagnostics, including CT scan, MRI, X-ray, ultrasound, and laboratory testing, deliver first, accurate answers when they matter most. And when emergencies strike, our 24-hour accident and emergency unit with ambulance pickup is always ready. With future plans for dialysis and kidney transplantation, Asad is building for tomorrow today. Asad Multi-Specialist has a strong collaboration with many hospitals across the globe, which will ease your stress of moving abroad with your patients or your personal self. Asad Multi-Specialist Hospital is situated at plot 103912, Millennium City, Umar Musa Yar'adua Expressway, O telephone 081 3220 3333, Kaduna, Nigeria.
Wannan hukunci da kika yanke ya yi tsauri, wato kusan za a iya cewa an ƙetare iyaka, saboda irin waɗannan su ne suke kawo rashin albarka a cikin iyali.
Kai, dakata min. Wani irin iyaka na ƙetara? Wani irin rashin albarka ne ya wuce wanda za ɗa zai je, ina mahaifiya, ɗa ya je ya aure ba tare da sani na ba, a aro mahaifa, a haifa masa ya?
Hajiya, dan Allah ki daina irin wannan magana. Ki yi haƙuri.
Ka ja bakinka kai shiru. Duk abin da yake nan za ka gani.
Wanda ina da kyakkyawar zuciya sai takaici ya kama ni in koma shaye-shaye. Saboda jin zafi da ciwo naka.
Inna lillahi. Haba Shamsu, me haka?
Fushi dai da fushi na kalli itace ma ba dabba ba ko mutum ya ga nasa yana cikin damuwa da ɓacin rai ta tashi kanta.
Hajiya Binta.
Hani. Ca, wai dama
Ke ce matar Musbahu?
Ƙwarai ni ce. A'a. To ai na ga kamar ma kina jira in gaishe ki ne.
A'a, bana buƙata.
Umma, dama kin san ta ne?
A'a, baka ji daidai ba. Baka ji daidai ba. Ni ban san ta ba.
Wani lokaci hanya mafi kyau ta gano gaskiya ita ce ka bar wani ya tona maka ita.
Wannan gaskiya ne, amma ai kin san harkar ba ta nan bace.
To ya za a yi gashi kin kawo ta nan?
Wuta ce fa take ci na kuma ake bina da fetur. Ni in bada da arena mun wayo, an raina matsayina, komai da kunkune mun shi ake yi.
In ka gaya mata ta karyata ni ka kira ni, Allah sai na sa mata kamu uku a baki kafin ma.
Ai dalla gwaggon mu ce fa. Je dai in bincika, in na tabbatar da haka ai ni zan riga ka saka mata. Kai mai ƙaho. Talla so ka ce ba mu ta lalata mana tafiya. Mai ƙaho ne. Wannan mai tsawon fara sai ya zazzaga 30 ranki ya ɓaci ki yafe mu. Ina da jakunta, na iya daƙiƙanta.
Wannan rashin jin naka mu ka gado, ka sani sarai mahaifinka yayana ne.
Idan na yi miki ɗaya daga cikin jakunta ta jiya, na rantsu ko ce miki aka ke gwaggona ce sai kin fashe da kuka.
Duk abin da kai min kamar kayi wa mahaifinka ne.
Ke dai na yawa.
A mahaifinka tun da abu ɗaya ne da ni da shi.
Ya goggo.
Shamsu.
Idan baki mun bayani na gaskiya ba jiya sai na daddaga miki abin nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin da kake so ka ji shi akwai shi. Sai dai ba na son idan na gaya maka mu sake haɗuwa da kai ido huɗu a matsayin mata da miji.
Ni kadai ne wai da a garin nan ni kadai ne uba. Haba dan Allah ya kamata ku tausaya mu.
Duniya baki ɗaya tana jiran amsar tambayar da ta fara da mutuwa.
Kula harshashin annabi Nuhu kanka.
Bayan Ta Mutu Season 2.
Saki na kawai nake so kai. Sai na faɗa maka duk abin da kake buƙata.
A cikin ku akwai wanda ya ga abin da ta gani?
Wani lokacin nakan ji kamar na cutar da su fiye da yadda na taimake su.
Bayan Ta Mutu.
Allah ya kama ki. Barayin banza, barayin wofi.
Hello? A barauniya bace ka bani.
Hello, hello, Hajiya.
Me yake faruwa ne?
You again? Eh.
Bayan Ta Mutu Season 2 yana nan dawowa ranar Juma'a ƙarfe 8 na dare.
Ki daina kuka Lima, tauraruwar mata Lima, gimbiyar mata Lima, ki daina kuka Lima, ki daina kuka Lima, daure ki juyo Lima, murmushin kishi na biɗa Lima, daure ki Halima. A ina kike Halima, kukan kiɗi na jiyo, sauti na muryar ki na ji Halima sai na biyo, waya taɓa mini ke Halima iyo. Halima zo tauraruwar mata, Halima zo tauraruwar mata, Halima kin fi dubu a cikin mata. Ina Halima, ina Halima, Halima zo tauraruwar mata, Halima kin fi dubu a cikin mata. Halima wai menene ne na ce ki bar kuka, Halima wai menene ne na ce ki bar kuka, Halima wai menene ne tauraruwar mata. Halima zo, Halima ki zo,